Masoya Annabi, barkanku da zuwa tashar Annabi Muke Faɗa TV. Idan kun kalli shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin idan mun fitar da sabon shiri dinga zama ku kai tsaye. Mun gode.
فذاك حبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya masoya Muhammad Rasulullah, ya masoya Muhammad Rasulullah, ina ƙare mana murna da samun wanda a kansa ne ake nana ta faɗin saki kowa ka kama shi Muhammadin Rasulullah. In ba ka kama shi wa za ka kama? Ubangiji ne yake cewa ka ƙyale kowane addini, ka kama addinin Muhammadin Rasulullah. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan gogaggen annabi wanda a dalilinsa ne Allah ce ka ƙyale shari'ar kowa ka kama shari'ar Muhammadin Rasulullah. Wa kullu shari'atin mansukhatin bi shari'ati habibina Muhammadin Rasulullah. Mafi daraja masu daraja wanda aka ce ka ƙyale littafin kowa ka kama littafin manzon Allah da inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. A kansa ne, daga kansa babu wata nubuwa, daga kan manzon Allah an zuge ne wa khatiman nabiyyin. Na alifin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatiman nabiyyin. Madayaci wanda daga kansa wahayi ya kare, ba ka kuma jin mala'ika ya sauko akan wani ɗaɗaya tak. Wannan annabi ne wanda Allah ya ƙarar da ƙauna a kansa kaf. Ka gama rantsuwarka da Allah, da gwaninmu Allah yake rantsewa. Ka gama kiran, ka taba kiran gwaninka, Ubangijinmu manzon Allah yake kira. Shi ne cikakke wanda kowa yake dukawa a gaban wani malami ya karatu. Shi ko an ce girman manzon Allah, ba ɗan da annabi ya duka gabansa ya karatu. Gashi kuma a cikar daraja ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, ya fi kowa ilimi. Hatimi ma shi cin gashin kansa Allah yake bashi. Kaga Qur'ani na Allah ne, amma hadisi na Muhammadin Rasulullah. Duk cikar mai farilla sai ya zo da sunnar Muhammadin Rasulullah. Duk mai cikar la ilaha illallah sai ya zo da Muhammadin Rasulullah. Duk mai kiran ashhadu an la ilaha illallah sai ya zo da wa ashhadu anna Muhammadin Rasulullah.